Barkanku da kasancewa a shafin Ma'asuma Najeriya News TV. Shafin da ke kawo muku abubuwa mabambanta. Kamar kullum, yau ma muna tare da Malam Kasim Shehu Shinkafi a filin mu na tunatarwa. Akar makalla.
Ko kuma Nu'man bin Harith yana samun ya da canjin ruwaya, ya yi hawa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ce ya Rasulullah, labari ya yi sarma cewa ka yi huɗuba bayan dawowarka da aikin hajji, kuma har abin da ya faru ya faru. Daga cikin lafazin abin da ya ambata cewa laqad amartana an nashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammad rasulullah fashhadna, thumma amartana bil jihad wal hajji was salati waz zakati faqabilna. Ka yi mana umarni na mu shaida ba abun bauta sai Allah, kuma kai ɗinnan manzon Allah ne, muka shaida. Kuma ka umarce mu mu yi jihadi, mu yi aikin haji, mu yi sallah, mu yi zakka, duk mun karɓa daga gare ka. Alam tarda bidalika hatta aqimta lana hadha al-fata mushira ila Ali alayhi salam khalifatan laka min ba'dik. A hada minka am min Allah? Duk wannan bai ishe ka ba har sai ka tsayar da wannan matashin, wannan saurayin a matsayin khalifanka. Duk wannan abin da muka yi maka nan ɗauci da duk ka ce kalamun karɓa duk bai ishe ka ba, sai kuma ka yi wannan. To tambayar da yake yi, wannan daga gare ka ne ko daga Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yace fa wallahi alladhi la ma'budu siwa innahu lamin Allah. Ina rantsuwa da wannan sarki da ba abun bauta ba shi ba, lalle wannan daga Allah. Yau da ya juya a kusaci yana cewa Allahumma ilahuna in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Ya Allah, in dai wannan da gaske ne daga gare ka ne, ya Allah, kai mana ruwan duwatsu daga sama. Masu bayar da ruwaya sun ce ko ya kai ga dabbar inda ya ɗaura dabba ce, sai ga dutse ya sauko ya bugi tsakiyar maɗiga ta, ya shiga a cikin jiki ne ya ta dubura ta ya faɗi mata. Sa'al sa'il bi azabin waƙi. Wannan Alama Alusi, Abul Hasan Al-Alusi, ya kawo a cikin tafsirinsa na Ruhul Ma'ani a ƙarƙashin wannan aya a mujalladinsa na 29 shafi na 52, a ƙarƙashin wannan aya suratul Ma'arij ya kawo wannan ruwaya wadda na karanta. Kazalika Alama Shibilan Jima shi ma ya fitar da wannan ruwaya da cewa lalle wannan shine abin da ya faru. Kaga misali su waɗannan sun fahimci menene wannan maganar Gadir yake ambatawa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ayyana wannan dan uwa nasa a matsayin magajin shi, amma wani abun da ba a gane ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi shi tsarkakakke ne daga Allah, la yutiqu anil hawa, baya furci bisa son rai. Duk abin da manzon Allah ya ambata wahayi ne daga Allah tabaraka ta'ala. Ba wai wasu suna ɗaukar cewa wannan darajar girmamawa da bayanin da manzon Allah saboda cewa shi Imam Ali alaihi salam ɗan uwa ne, hasha wa kalla, ɗan uwan manzon Allah ne, ya san ba haka bane. A wani matsayi ne da Allah tabaraka ta'ala ya keɓanci wannan bawa da shi, shine Allah madaukakin sarki ya yi mashi baiwa da shi. Manzon Allah kuma haƙƙi ne ya isar da abin da Allah ya mashi umarni ya isar da wannan saƙon Allah ta'ala. Wanda suka bi su samu rabauta, wanda ba su bi ba abin da zai faru ya faru. Wannan shine hakikanin abin da ya faru a ranar 18 ga watan Zulhijja a shekara ta 10 bayan hijira.